To a cikin shirin za ku ji cewa tsaffin matan nan biyu da Hamas sai garkuwa da su sun isa birnin Tel Aviv na Isra'ila bayan sako su daga Gaza. Mambobin wata ƙungiyar mayaka a birnin Rio de Janeiro na Brazil na sun cinna motocin bas-bas 35 wuta bayan kashe ɗaya daga cikin jagororinsu. Yau ce ranar da aka keɓe a matsayin ranar Majalisar Ɗinkin Duniya domin tunawa da ranar da aka kafa ta. To ko waɗanne ƙalubale majalisar ke fuskanta?
Kalubalen da ake fuskanta, ba ta aiki da dokokinta na tsarin tahiyar aikinta. Yawan ga yaƙi da ake nan ana yi na Gabas ta Tsakiya tsakanin Isra'il da Palestiniya, sun gaza ma magana, ba su aiki bisa ka'ida.
A Najeriya, mazauna wasu yankunan jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar ne ke ci gaba da kokawa dangane da yadda cibiyoyin kula da lafiya a yankunan su suka zamo tamkar kufai sakamakon janyewar ma'aikatan lafiya saboda dalilai na tsaro.
Duk wani jami'in lahiya da za a turo daga wajen Ɗan Sadau, kila daga Gusau, baya da zarafin zuwa. Duk yanzu haka likita filo gare mu.
Mu yaran mu waɗanda suka yi karatu ka nemi don Allah a taimaka su riƙa zuwa asibitin domin su taimaka ma matan mu da yaran mu ƙanana da mu kanmu.
To za mu je Ghana, inda kamfanin dillancin zinare na Menzgold ya miƙa wa hukumar 'yan sandan ƙasar kuɗi don fara biyan kwastomominsa da kuɗinsu suka makale a kamfanin kuɗaɗensu. Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Tsoffin matan nan biyu da Hamas ta garkuwa da su sun isa birnin Tel Aviv na Isra'ila bayan sako su daga Gaza. Yanzu dai za a duba lafiyarsu.
אנחנו מרוגשים, שמחים ומאושרים.
Jikan ɗaya daga cikin matan da aka sako kenan ke cewa muna cikin farin ciki da muka samu labarin sako kakata. Dukkansu za su dawo gare mu. Ina mai matuƙar ɗokin ganin su. Sannan ina fatan za a sako mutanen da ake riƙe da su. Isra'ila ta ce har yanzu Hamas na riƙe da mutane fiye da 200, ciki har da mazajen matan da aka sako. Shugaba Biden na Amurka ya yi kiran da a saki dukkan mutanen da aka garkuwa da su a Gaza a kafin a maganar batun tsagaita wuta. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin tsaron Amurka John Kirby ya ce yanzu ba lokaci ne na tattaunawa ba, saboda har yanzu Isra'ila na da damar kai wa Hamas hari. Isra'ila dai na ci gaba da kai hare-hare ta sama yankin yayin da take shirin kai hari ta ƙasa a kowane lokaci. Jami'an lafiya a Hamas sun ce hare-haren Isra'ila sun yi sanadin mutuwar mutane fiye da 5,000. Wasu hare-haren dai sun fada kudancin Gaza, yankin da Isra'ila ta shaida Falasɗinawa su koma saboda tsira da ransu. Ukraine ta zargi sojojin Rasha da ƙoƙarin lalata muhimmiyar hanya a garin Avdiivka da ke yankin Donetsk. Mutanen da suka rage a garin sun shaida wa BBC cewa a kullum ana kai musu hari a yayin da Rasha ke ci gaba da lugudan wuta a yankin. Yawancin mutanen garin sun tsere, yayin da waɗanda suka rage kuma suka dogara akan kayayyakin agajin da ake kai musu.
Маму я оставить не могу, потому что
I cannot leave her. She's over 70.
Ɗaya daga cikin matan da suka rage a garin kenan da ke son tserewa amma ba ta son barin mahaifiyarta, take cewa ba zan iya barinta ba saboda tana da matsala a kafafunta, kuma idan har muka ci gaba da zama to za ta iya rasa ruwan zafin ma da za ta gasa kafafunta. Dakarun Rasha dai na ganin cewa idan suka ƙwace garin Avdiivka to zai yi wa Ukraine wuya ta sake karɓe ikon birnin na Donetsk. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mambobin wata ƙungiyar mayaka a birnin Rio de Janeiro na Brazil sun tuna motocin bas-bas 35 wuta bayan da aka kashe ɗaya daga cikin jagororinsu. Matthew da Silva Hazanje da aka fi sani da Fausto shine na biyu a mukami mafi girma a ƙungiyar. An samar da ƙungiyar ce tun a shekarun 1990 a matsayin rundunar kare kai daga gungun masu safarar miyagun ƙwayoyi a Rio. Yawanci 'yan ƙungiyar tsoffin jami'an 'yan sanda ne. Ƙona motocin ya sanya fargaba a zukatan mazauna birnin. Jami'ai a Mexico sun ce akalla jami'an 'yan sanda 11 aka kashe a wani hari da aka kai jihar Guerrero. Rahotanni sun ce shugaban 'yan sandan yankin da aka kai har na daga cikin waɗanda aka kashen. Gabar yaɗa labaran ƙasar ta ce sai da aka ɗaure wa 'yan sandan hannu kafin a kashe su. Har yanzu ba a san ko su waye suka kai harin ba. Ko da yake dama yankin na fama da rikice-rikicen da suka shafi masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla. Fasinjojin da ke hawa jiragen sama a Najeriya dai na ci gaba da kokawa kan yadda kamfanonin jirage suka ƙara kuɗin tikiti.
Na sai wannan tiket ɗin ne 190,000 daga Abuja zuwa Kano.
Farashin kawai sai dai bayan da aka iya aje yanda yake ya tsaro, amma ba yanda rai ya so ba, saboda ya tashi daga yanda aka sani.
Gaskiya ba haka muka so ba, kuma abu ne tun muna yi muna ga za mu iya, kuma yana nema ya gagare mu.
To sai ku kasance da mu gaba cikin shirin don jin dalilan da suka sanya aka ƙara kuɗin tikitin na jirgi. Wasu tsaffin mata biyu da Hamas ya garkuwa da su sun isa birnin Tel Aviv na Isra'ila bayan an sake su daga Gaza. Ga rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana.
Nurit Cooper mai shekara 79 da kuma Yocheved Lifshitz mai shekara 85 an sake su ne a ranar Litinin saboda matsalar rashin lafiya. Hamas ta ce ta saki matan ne saboda jin kai da kuma duba da yanayin rashin lafiyar da suke fama da ita. Su ne na uku da na huɗu da aka saki tun bayan da Hamas ta kaddamar da hari kan Isra'ila a farkon wannan wata. Mijin Nurit Amiram mai shekara 85 da kuma mijin Yocheved Oded mai shekara 83 har yanzu suna hannun Hamas a Gaza, kamar yadda hukumomin Isra'ila suka bayyana. Suna hannun Hamas a Gaza, kamar yadda hukumomin Isra'ila suka bayyana. Sun ce har yanzu akwai sauran mutane da aka yi garkuwa da su a hannun Hamas sama da 200. Shoren ya ce a wajen Yocheved ta kuma bayyana jin daɗin da ta yi da labarin dawowar mahaifiyarta.
I'm very excited. We just saw pictures of
Ta ce, "Na yi matuƙar jin daɗi. Yanzu muka gama kallon hotunan mahaifiyata da sauran iyalan gidanmu. Suna asibiti, amma na damu da halin da mahaifina ke ciki. Wani yanayi ne mai fuska biyu a wuri guda, murna da damuwa. An raba iyayena. Na damu na san halin da sauran mutanen kibbutz ke ciki, waɗanda aka riƙa ganin mahaifiyata tare da su."
Other members of the kibbutz that my mom might have been with.
Isra'ila ta yi wa Masar godiya saboda taimakawa da ta yi ta shiga tsakani wajen sakin mutanen, da kuma ƙungiyar agaji ta Red Cross wadda ta taimaka wajen mayar da matan gida. A ranar Juma'a ma an saki wasu Amurkawa biyu bayan da Qatar ta shiga tsakani. Yanzu kuma an shaida BBC cewa tattauna yadda za a saki wasu aƙalla ƙarin mutum 50 da aka yi garkuwa da su ta shiga wani mataki na sarƙaƙiya.